Ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Wata kotu ta ɗaure wata gawa a kurkuku tare da cinta tarar Naira 50,000. Kafin mu shiga cikin labarin, idan wannan shi ne karonku na farko zuwa wannan tashar tamu, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa da kuma like. Kanun labarai: Shari'a saɓanin hankali, wata kotu a Kano tana shirin ɗaure wata gawa da kuma cinta tara har 50,000. Kotu a Kano ta ci tarar gawar Naira 50,000 ko ɗaurin shekara ɗaya. Kotun Majistare mai lamba 44 da ke zamanta a gidan Murtala da ke Kano ta yanke wa wani mutum mai suna Abubakar Bello da tuni aka ce ya mutu ɗaurin shekara guda a gidan yari. Mai Shari'a Rakiya Lami Sale ce ta yanke hukuncin. Tun da fari dai an gurfanar da Abubakar Bello a gaban kotu bisa laifin satar motar da ya yi, to amma ana tsaka da shari'ar ne aka gabatar da kotu takarda na cewa wanda ake tuhuma fa ya mutu. Hakan ya sa mai shari'a ta rufe shari'ar tunda ba a shari'a da gawa. To sai dai bayan rufe shari'ar ne kwatsam sai aka hango wanda aka ce ya mutu yana yawo a gari. Hakan ce ta sanya aka yi masa tarko da wata zilliƙeƙiyar budurwa aka kuma sake kama shi. Ɗan sandan kotu mai gabatar da ƙara ACP Ahmad Abubakar ne ya sake gurfanar da shi gaban kotu bisa zarginsa da laifin satar motar da ake yi masa tun a baya. Haka kuma mai shari'a bayan nazari da bincike ta tabbatar da laifin da ake zarginsa da shi. Mai shari'a Rakiya Lami Sale ta yanke wa Abubakar Bello ɗaurin shekara guda a gidan yari ko kuma zaɓin biyan tara Naira 50,000. Ƙarshen labarin kenan daga tashar Hausa Top News. Mun gode.